Kulawa da maraya, kulawa da marayu, ana so a kula da su. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana, mutunan da ke kula da maraya ko wanda ya ɗauki nauyin maraya, Annabi ya ce da ni da shi a ranar tashin kiyama gidan aljanna ka hataini. Annabi ya ce haka muke duni haka, ya ce da ni da shi haka muke ranar tashin kiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga mutunan da ke ɗaukar nauyin maraya. Suna buƙatar a samu ana ɗaukar nauyinsu, ba wai sai an kai su orfelina ba. A'a, ko da makwabci gare ka, ko da ɗan uwa gare ka, abokin karatunku, abokinka, ɗan uwanka, makwabcinka, Allah ya karɓi rayuwarsa, wata ran ka tuno da cewa ina ƴaƴan wane suke. Kaga abin da ba mu da cikin al'umma yanzu, ɗai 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 ne ke wannan fa. Kana da aboki, Allah zai karɓar rayuwarsa, da an yi sati biyu, sati uku, in ka yi ƙoƙari wata biyu, wata huɗu, kamance da shi. Ba ka tunanin cewa ina matarsa, bale haku yi shawara tsakankanin ku wane ne daga cikin mu dan Allah wanda zai je ya auro matar wani. Mu yi taimakekeniya da juna wajen yi ma Allah da'a. Amma kaga in mai kuɗi ne ya rasu, ina shi matar shi kahin ta kara ta kaba sai ta fara samun mai sazoji. To amma kaga yanzu kana da aboki, kuna zuwa makaranta tare da shi, na ɗauko littafin shi, ku haɗu nan makaranta ku gaisa, ko kana da aboki shagon shiga shagon shiga shagonka, ko kana da aboki ga gidansa ga gidanka, ko kana da aboki ga ma'aikatarka ga ma'aikatar shi, ko biro guda kuke aiki, amma yana rasuwa yana barin duniya. In an yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka ta wajen janazarsa, ka raki gawarsa, ka yi sati biyu kana masa addu'a, mai ƙoƙari kenan. To dama ba mai kuɗi ne ba, ai ba mai kuɗi ne ba. To shi kenan yanzu ɗiyanai da mata ne kamance da shi. Ba za mu yi taɓa tunanin wai ina matan wane ba, shin ɗiyanai wa ya ɗauki nauyinsu? Ba a ɗauki nauyinsu ba, to ya kamata mu ɗauki ɗiyan wane, abokinmu ne, mu ɗauki nauyin ɗiyan shi. Wannan huwa addini ne na musulunci, musulunci ne, mu'amala ce da musulunci ya mana umarni da mu rinka kula da ita. Ku ji, ku rinka tausaya ma mutunan da zai bare ƴaƴa ƙanana waɗanda ba su balaga ba. Kai ma wata rana za ka mutu ka bar ƴaƴa ta marayi, wata rana za ka mutu. Shin kana tunanin ƴaƴan nan naka yadda kai ma kai ko oho da wani ɗan ƴaƴan uwanka ko abokanka da suka rasu, kai ko oho da su, kana tunanin kai ma Allah zai kama ɗauki zuwa ga ƴaƴanka? A ɗiyan abokanmu da suka rasu, ƴan uwanmu wa ko ƙani da ya rasu ya bar ɗiya, mu rinka lura da matsalolin da suke ciki. Ba sai an kai su orfelina ba, ba sai an kai su orfelina ba, suna cikin gidansu. Mu rinka lura haya in haya ce suke biya, shin wane wa ya ɗauki ɗiyan wane? Kana iya cewa wane abokina ne, ina iya ɗaukar ɗanai ko a bani ɗiyanai guda biyu in matar ta yi aure. Ce a bani ɗiyan wane in riƙe su wuri na, zan san tarbiyyantar da su, in garwaya su da ɗiyana. Muna yin haka. Sai dai a gama bakin masallaci a yi sallama, a yi dariya, a yi murmushi, amma mutum na barin duniya shi kenan. Wallahi wannan ba ɗabi'a musulunci ba ce. Mu sake ɗabi'a. Kuma mutuwan nan ga kowa take, ga kowa tana nan, ga kowa tana nan wallahi. Ka shira ranar taka. Kuma dukkanmu muna da 'ya'ya. In ma baka samu 'ya'ya ba, kana nan kana gurin ka samu 'ya'ya. To kuma akwai ranar da zaka mutu ka bar su. Eh, ɗan karin magana ke cewa kamata dino to dan ko